A gefe guda kuma sai suka kirkiran masa wani gwadabe irin gwadaban Abdul Jabbar, shi Nasir Ado Musa, wanda iyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rashin ladabi. Sai ya fito ya furta wata kalma kwabo da kwabo irin ta Abdul Jabbar. Yadda Abdul Jabbar ya ce maganarsa ta janyo cece kuce, shi ma Nasir Ado Musa sai ya zo ya ce maganarsa ta janyo cece kuce. Yadda Abdul Jabbar ya ce ya janye kalamansa na batanci ga manzon Allah sallama, shi ma Nasir Ado Musa sai ya ce shi ma ya janye. To amma janyewar Abdul Jabbar ta hana hukunta shi? Janyewar Abdul Jabbar ta sarayar da wannan hukunci daga kansa? Sai da aka yi masa hukunci. Kamar yadda janyewar Nasir Ado Musa ita ma ba za ta sarayar da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga kansa ba. Yan uwa, bara mu saurari maganganun nan guda biyu. Mu saurari maganar Nasir Ado Musa, sannan mu saurari ta Abdul Jabbar, dan mu ga irin kamanceceniyar su da kuma irin yadda suka zama magana ce iri ɗaya. Bara ku saurara ku je.
Ko ragewa ne ga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa ko ragewa ne ga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ya zamto abu na cece ku ce al'umma. To ina kira cewa mu martaban mu bai kai ya zamto yayi kankan da martaban manzon Allah ba. Ba wani abin da zamu yi na kare kai wai mu yi kas da manzon Allah wai a ce muke da gaskiya. Wannan yasa nake gaya wa duk duniya kowa ya ci. Ban taɓa faɗin wata lafazi da nake faɗi don girmama Annabi Muhammadu nake ganin wannan lafazin ta kai ta ba da haƙƙin manzon Allah ba, balle kuma lafazin da ya zamto har ana iya mata fahimta na kuskure. Saka wannan lafazin ina sanarwa duk duniya, duk musulmi su cewa na janye wannan lafazin. Ina dama ni ne na faɗa, to ina sanarwa duniya cewa wannan lafazin na janye shi. Manzon Allah ya ƙara girma, annabi ya ƙara ɗaukaka, mu ne a ƙasa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine a sama. Wannan lafazin duk wanda ya ji da wanda bai ji ba, ko musulmi ko wanda ma ba musulmi ba, ya sani cewa muna ƙara tabbatarwa Annabi Muhammadu antal a'azzu wa ghayruka al'azal, walillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Allah shine maɗaukaki, manzon Allah.
Yan uwa, kamar yadda muka ji, zamu ji Nasir Ado Musa yayi abubuwa guda uku. Na farko ya ce maganarsa ta janyo cece kuce. Na biyu ya ce ya janye. Sannan na uku ya ce Allah subhanahu wataala ya ƙara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaukaka. To bara ku ji abin da Abdul Jabbar ya kwabo da kwabo, ko bambanci babu. Bara ku ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar annabi. ‘Yan uwana masoya shugaban halitta, maza da mata, yara da manya. Gani ina sake fitowa karo na biyu domin daɗa tabbata da jaddada cewa waɗannan maganganu waɗanda suka jawo cece kuce wanda suka fito daga bakina game da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, cewa lallai na janye su, na kuma janye su tare da roƙon Ubangiji ya sanya haka ya zama silar rahama da gafara da jin kai gare ni da dukkan al'ummar annabi masoyansa baki ɗaya, ya kuma ƙara wa wannan shugaba namu sallallahu alaihi wasallam ɗaukakar daraja da ƙarin makami a duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yan uwa, kun ji yadda Nasir Ado Musa yi haka Abdul Jabbar yayi. Amma wannan bai hana hukunta Abdul Jabbar ba. Kamar yadda shi ma Nasir Ado Musa ya zama wajibi sai an hukunta shi. Ya zama dole sai ya karɓi hukuncinsa akan abin da iwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ko ka tuba, hukunci yana nan akan ka, ba zai sare daga kanka ba, saboda shi haƙƙin manzon Allah sallama a haka yake. Duk littafin da zaka koma wanda yi magana akan hukuncin wanda yi batanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine wannan hukunci na kisa, sawa'un mutum ya tuba ko bai tuba ba, wannan hukunci baya saraya. Da wannan muke cewa hankalin mu sarai yake, tunanin mu a guri guda yake. Wajibi a gurfanar da Nasir Ado Musa a bukadin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar da muka zura ido muke kallon 'yan ɗariƙa waɗanda suka yi wannan haushi satukan baya akan cewa Dr. Idris ya yi wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama kaza bisa sharri da ƙage, to yanzu ga nasu yayi. Wajibi mu ga sun fito sun yi wannan dafifi gurin ƙwato haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan busi ba, to wannan manuniya ce ta zahiri da take ƙara tabbatarwa da al'ummar duniya cewa mutanen nan ba manzon Allah sallama dama suke yi wa ba. Tun asali dama ba maganar annabi bace, magana ce ta ana son a kulla makirci wa Dr. Idris, ana son a yi wa Dr. Idris sharri, a yi makirci gare shi, a yi masa kaza, a yi masa kaza. To kaga ta tabbata. Wanda shine abin da muke ta san al'umma su fahimta. Mutanen da suka kirkiro maganar nan suke cewa Dr. Idris ya yi batanci wa manzon Allah sallama, ga nufin su, wanda idan batanci wa manzon Allah sallama ne damuwar su, ga Nasir Ado Musa yayi, wani mataki kaga sun ɗauka? Ko tari sun kasa yi, tari wani ya fito ya ce wannan abu bai daidai ba.
Saboda babban tsoron su, bari in gaya muku, shi Nasir Ado Musa ba shi ya kar da zoman ba, rataya aka bashi. Baiti ne na Shehu Ibrahim fa a cikin diwani ya fassara, amma gashi yanzu da kansa ya fito ya ce ya janye. Kai kana ganin abu ne mai sauƙi zai saka dan faira dan ɗarika Tijjaniya ya karanta baitin Shehu Ibrahim a diwani ya fassara, ƙura ta tashi, ya fito ya ce ya janye? Ma'ana fa yanzu ya yarda da cewa baitin can na Shehu Ibrahim da gyara a cikinsa. Ma'ana fa yanzu ya janye wannan baiti ne na diwani ba. Ya janye baitin diwani, ma'ana Shehu Ibrahim ya faɗi magana akan manzon Allah da hatta ƴan faira suna ganin dacewa su fito su barranta daga ita. Shine fa karatun. Kuma wa'annan su ne suke da'awar ai an taɓa martaban manzon Allah. Yaushe suka san martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har da suke magana an taɓa ta sun zo su kare ta? Saboda haka wajibi sai an hukunta Nasir Ado Musa. Kuma wannan shine abin da muke kira a kansa, kuma shine abin da muke a kansa yanzu. Ba wanda zai ɗauki hankalinmu daga kan cewa ai yanzu a kyala maganar Nasir Ado Musa a dawo maganar an kama Dr. Idris. An kama Doctor zai fito. Zai fito tunda tuhumar da ake a kansa an ce wai public disturbance. To aje wannan magana a gefe. Kamun malaman sunna da ɗaure su da kaza, wannan martaba ce wa Ahlus sunna da malamai gurin kamu, kamar yadda Shamsuddin Zahabi yake ambata a cikin siyar. Ba wannan ba shine karo na farko da aka kama malamai ba, kuma ba wannan shine zama karo na ƙarshe ba. Saboda haka wannan ba zai zama topic ɗin tattaunawa ba. Abin da muke akan sa shine Nasir Ado Musa yayi batanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ina masu kishin annabi kuke? Kuna ina? Ku fito. Ku muke son mu gani yanzu. Sawa'un a cikin ƴan ɗariƙa kuke ko ba a cikin ƴan ɗariƙa ba. Ga Nasir Ado Musa yayi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama rashin ladabi. Me kuka ce? Ko shikenan dama Dr. Idris ne damuwa, ba annabi ne damuwa ba? Haka abin yake dama ba mu sani ba? Haka abin yake? In ba haka yake ba, ku fito ku gaya mana matsayin ku akai. Ya al'ummar annabi, ku fito mu ji matsayin ku, mu ji matsayin manzon Allah sallama a gurin ku. Ga Nasir Ado Musa yayi irin ta Abdul Jabbar, yayi wa manzon Allah sallama rashin ladabi, amma ya fito ya ce wai ya janye. Shin kun karɓi janye wannan? Ku fito mu ji matsayin ku, ku fito ku ce wani abu mu ji ku, muna son mu ji me kuka ce. Ku fito ku faɗa mu ji me kuka ce, me kuka ce. Nasir Ado Musa ya yi wa manzon Allah sallama rashin ladabi, rashin ladabin da shi kansa ya gamsu yayi, har ya fito ya ce ya tuba ya janye. Shin kun karɓi tuban nan? Shin me shari'a ta ce akai? Ya Allah subhanahu wataala, muna roƙonka. Ya Allah, ka dawo da al'ummar mu cikin hayyacinta. Wannan musiba, ya Allah, kai mana maganinta. Ya Allah, wannan musiba kai mana maganinta. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, ka ƙara mana so da ƙauna da ganin girma da kimantawa wa wannan annabi naka, masoyin mu, farin jakada, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.